Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 68. Aka saka bai gidan, Kalisan na sun koyar da kanta saboda kukan da ta yi, ga idan ta ya jajar. Ko kallon inda AJ yake taƙi. Ta so a ce ina ma za ta sake ganin jiya ko so ɗaya ne kafin su bar gidan. Amma har mota ta fita daga compound ɗin bata gansa ba. Hawaye ta jina zubo mata. Ta dinga sharewa da gyalanta. Ta ce AJ ya ce, ko za ki sami saki masa sallama ne? Ina nufin Jawad. Ba tare ta yadda sun haɗa ido ba, ta gyaɗa masa kai. Ya sa direba ya fakin sannan ya ce, "Sauka ki je, aikin san ɗakinsa." Buɗe mota ya yi bita da ido, har ta sauka ta kulle, ta fara tafiya zuwa gidan Hajja, don sun ɗan yi nisa daga gidan. AJ ma dogaran da ke zaune a gaban mota magana, ya sauka ya mata rakiya zuwa gidan. Dogaran ya sauka da sauri ya bi bayan Khalisat. Khalisat na komawa cikin gidan Hajja, ta tarar da Hajja zaune a falo da Je, tana masa magana cikin kwantar da murya. Hajja ta ɗaga kai ta kalle ta da mamaki. Je da su ɗaya kalle ta ya ɗauke idonsa. Hajja ta ce, "Halan kin yi mantuwa ne, Jidda?" Kalisa ta kasa kallonta ta gyaɗa mata kai kawai. Hajja ta ce, "To je ki ɗakin ki duba." Hanyar ɗakin Hajja ta nufa tana tafiya a hankali, tana shiga falon hawaye gangaro daga fuskarta. Ta juya tana kallon entrance ɗin falon, kamar tana jiran ta ga ya shigo. Ta tsaya na kusan mintuna 3 a falon, daga ƙarshe ta goge idonta kawai ta fita, ganin ba shigowa zai yi ba. Gaba ɗaya zuciyarta zafi take mata. Da kyar ta koma main falo tana ƙoƙarin ganin hawayen bai zubo mata ba. Hajji ta ce, "Kin gani?" Ta gyaɗa mata kai ba tare da ta ce komai ba, don tana iya fashewa da kuka. Ba ta gaji a falon ba, aka taima Hajji sallama da kyar ta fita. Har sau koma masarauta, AJ bai kalli direction ɗinta ba, ita ma haka, sai goge hawayen da yake tsaya mata da ke yi. Suna isa ɓangaren sa, ta ga ya buɗe ɗaya daga ɗakunan da ke ɓangaren ya shiga a maimakon part ɗinsa. Ita dai tana tafiya a hankali ta shiga falonsa, ta zauna akan kujera, wasu sababbin hawaye na zuba a idanta. Sai kuma ta kwantar da kanta akan kujeran, tana kuka a hankali. Har aka yi magariba AJ bai shiga part ɗin nasa ba. A wannan gabar, gaba ɗaya yanayin yana ƙara ɓata masa rai. Me yasa ake ganin laifinsa? Shi adalci aka yi masa da aka yi masa wannan auren? Yarinyar da ba komai bace face takura ga duk wanda yake tare da ita? Khalisat na zaune a falo bayan ta idar da sallah, kana ganin ta kasan tana cikin damuwa sosai. Ta yi nisa a tunanin da take, ta ja ƙwanƙwasa ƙofar falon. A hankali ta juya daga inda take zaune tana kallon ƙofar, bata dai amsa ba. Bayan wasu 'yan sakanni aka buɗe ƙofar. Yakumba ta shigo da sallama, ta tsaya a nan bakin ƙofar tana gaida Kalisa cikin ladabi. Kalisa ta sauke idonta ta gaishe ta ita ma cikin sanyin murya. Yakumba ta ce, "Abinci ne za a shigo da shi, ranke daɗe, idan babu damuwa." Kalisa ta gyaɗa mata kai da ce, "To." Sai sannan Yakumba ta yi wa ma'aikatan da ke bayan ta izinin shigowa falon da tire ɗin abincin kala-kala a hannunsu. Su ma duka suka gaishe ta da ladabi, sannan suka ajiye duk abincin, har da kayan marmari. Bayan sun fita, Yakumba ta ƙara kwantar da murya ta ce, "Babu wani damuwa dai ko ranke daɗe?" Kalisa ta girgiza mata kai ta ce, "Ba komai, na gode." Yakumba ta ce, "To masha Allah. Sannan babu wani abu da zaki buƙata da za a kawo miki?" Kalisa ta ce, "Eh, ba komai." Yakumba ta yi mata sallama sannan tana ƙofa ta fita. Tsaye ta ga AJ a bakin ƙofar ɗakin da yake ciki. Dan tun da ya ji an yi knocking ƙofar falonsa, ya fito don ganin waye a faɗin nasa. Ya kuma ta na kai ta gaishe sa, ya amsa sannan ya ce, "Idan kin gama ayyukan da yake yi, zaki kwana a nan ɓangaren tare da ita. Akwai ɗan aikin da zan yi a can an jima da daddare." Da ladabi ya kuma ta ce, "To insha Allah, ranka ya daɗe." Juyawa ya koma cikin ɗakin ya kulle ƙofa. Ana idar da sallah asuba, AJ ya shirya ya tafi gidan Hajja. Dan tun ma ba a yi sallah ba kiran ta ya shigo wayarsa. Dan ta tana san masa tana jiransa bayan an yi sallah. Yana isa gidan bayan ya yi parking, ya fi minti 10 zaune a cikin motar, daga ƙarshe ya kashe ya sauka ya shiga gidan. Tare da ne falon Hajja, ya same ta zaune tare da Je. Zaunawa ya gaishe ta a hankali. Hajji ta amsa tana kallon sa. Bayan kusan minti 2 ta ce, "Ban ga ka gaisa da ɗan uwan naka ba, Junaid." AJ ya ki ce mata komai kuma bai fasa kallon ta ba. Hajji ta soke ajiyar zuciya ta kalli Je da ke danna wayarsa kawai. Can ta sake kallon AJ tana magana cikin nutsuwa ta ce, "Junaid, ya kamata ka ba ɗan uwanka Jawad haƙuri. Duk da baka da laifi, dan dai a zauna lafiya, ya kamata ka yi hakan. Dan in batun gaskiya za a bi, ba kyauta wa Jawad ba. Duba da yadda abubuwa suka kasance in an zurfafa tunani. Ba na son zumuncin ku ya taɓa akan mace. A ajiye duk wani musabbabin da ya jawo har al'amura suka zama haka. Amma yana da kyau ku fahimci juna da ɗan uwanka. Ku yi tunanin alaƙar da take tsakaninku." AJ da ke ta kallon ta ya ce, "In ba shi haƙuri akan me, Hajja? Me yasa yake son ya nuna kamar shi aka zalunta bayan ni ma tauye na akai? Tunda ban buɗe baki na ce ina so ba. Dan ba hango future na tare da yarinyar ba. Me yasa shi yake nuna shi aka zalunta a cikin wannan lamarin? Ni na ce a aura min yarinyar?" Je daga kai ya kalle sa a hankali ya ce, "Ƙarya ne. Idan da baka so, babu tunda zaka yi ka karɓa auren.
Ka daina rena mutane hankali, malam. AJ ya miƙe tsaye ya ce, "To kai abin da za ka yi, Jawad. Kana tunanin yadda ka nuna mai martaba ba shi da ta cewa 100% a kanka? Yanda mamanka ta ce, kana tunanin ni ma zan nuna masa haka? Kana tunanin zan zubar masa da kima ya zama ƙaramin mutum a cikin al'umma? Baya ga haka, ka sa wannan a cikin kanka, Jawad. Abu bai yi shawara da ni kafin yanke wannan hukuncin da ya yanke ba, tunda ya san ni ya isa da ni 100%." Miƙewa jiya ya nufi sa yana kallon sa tare cikin idanuwansa, cikin nutsuwa ya ce, "Ka kula da harshenka, ka iya kalamanka. Kar ka bari in faɗi abubuwan da suke baki na, Junaid. Kar ka ƙure ni." AJ ya ce, "To sai me? Ya wuce ka ce idan naka dad ɗin ne ba zai maka haka ba? Ina ce iya abin da zaka faɗa kenan. Wannan kuma ba ni zaka gaya mu ba. Ka je ka sami mai martaba ɗin ka gaya masa. Ka je ka same shi." Hajji ta dire ta miƙe ita ma ta ce, "Ba na son sake jin bakin kowa a cikin ku. Ba wannan ne dalilin da ya saka na haɗa ku a nan ba. Me haka? Wannan wani irin shirme ne?" A hankali Jawad ya ce, "Babu abin da za a faɗa a nan gurin da zai rarrashe ni ko kuma ya canja min tunanina akan da abubuwan da suka faru, Hajja. Don haka kar ma a ce min komai. Ba na buƙata. Ba na buƙatar jin komai." Hajji ta saki baki tana kallon sa. Zai fita daga falon ta ce, "Jawad." Tsayawa ya amma bai juyo ba. Ya je ya karasa har inda yake tsaye. Ya zaga gaban sa yana kallon sa ya ce, "Halisa ko? Ka kwantar da hankalinka, har yanzu taka ce. Lokaci ne kawai, ina mai tabbatar maka da kalamaina." Yana kaiwa nan ya fice daga falon ba tare da ya juyo ba. Je bisa da kallo. Hajji gaba ɗaya ma ta rasa abin da za ta ce, tana inda take tsaye baki buɗe. Bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Allah ya sauke. Allah ya tsare mu da wannan tabara, sai ka ce garin gaba gaba. Shi Jawad ɗin mahaukaci ne, me kuma zai da matar da aka aura maka? Ko kuma ita Halisa ƴar gwal ce? Me ma amfanin aure irin ta a cikin zuri'a? Inda ta dalilin ta gashi zumunci na neman samun tangarɗa. Sam ni yarinyar ma bata min ba, saboda abubuwan nan da ke faruwa babu kan gado. Shi Jawad ɗin bashi da hankali ne? Me kuma zai yi da matarka?" Je ya juya ya kalli Hajja. Kalisa ta fito daga bedroom wajen ƙarfe 10 na safe, jin sallamar Yakumba a falo. Cikin kwantar da murya Yakumba ta ce, "Ranki ya daɗe. Yanzu Yarima ya kira ni ya ce a sanar miki, ki shirya za ku yi tafiya yau. Ina fatan kin sani." Kalisa ta yi shiru tana kallanta, can ta ce, "To." Juyawa ta koma bedroom ɗin. Rabanta da ganin sa tun jiya da suka dawo daga gidan Hajja da yamma. Ta zo na kan kujera ta yi tagumi tana kallon babban plasma ɗin ɗakin. Ko baccin kirki ba ta yi ba daren jiya saboda damuwa. Gashi ta fara jin kirjinta na ciwo. Tana ta zaune har bayan minti 30 ta ga an buɗe ƙofar ɗakin, ta ɗaga kai da sauri. Bai ko kalli inda take zaune ba, har ya shigo cikin ɗakin. Ta bisa da kallo har ya ɗau abubuwan da zai ɗauka. Zai fita daga ɗakin ta haɗe rai ta ce, "Ina za mu je?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ban sani ba." Daga aka yi ficewarsa daga ɗakin. Ta taɓe baki ta ɗauke kanta. Bayan fitarsa babu daɗewa sai ga Yakumba ta zo sanar mata ta fito, Yariman na jiranta. Kalisa ta ɗan haɗe rai ta ce, "To ai ni ban haɗa kayan ba." Yakumba ta ɗan yi murmushi ta ce, "Idan babu damuwa ki bani izini in haɗa miki ma. Sai ki dinga nuna min duk abin da zaki buƙata." Kalisa ta ce, "A'a, kar ki damu mama, zan haɗa yanzu." Daga haka ta juya ta koma ɗakin. Sai da Kalisa ta ɓata kusan minti 30 kafin ta haɗa duk abubuwan da ta san za ta buƙata a akwati. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Duk da ta fi zargin Maryland za su koma. Amma ya za su wanye da je a can? Tunanin hakan ya sa hawaye fara sauka a idanta. A haka ta fito daga ɗakin, Yakumba ta fita da akwatin nata waje. Kalisa na biye da ita kamar wacce aka zare mata laka. Miƙewa AJ da ke zaune a ɗaya daga falo ɗin part ɗin yayi yana jiran su. Yana kallon Yakumba ya ce, "Ki bar akwatin anan, za a shigo ya ɗauka." Da ladabi ta ce, "To ranka ya daɗe." Ita dai Kalisa sau ɗaya ta kalle sa ta sunkuyar da kanta. Babu yabo babu fallasa ya ce, "Mu je." Mun bayan sa ta fuskar ta babu fara'a. Suka tafi falon mai martaba don yi masa sallama. Mai martaba na kallon AJ ya ce, "Flight ɗin ƙarfe nawa ne?" AJ ya ƙasa da murya ya ce, "Da daddare ne, ranka ya daɗe." Mai martaba ya ce, "To, Allah ya kai ku lafiya. Idan kun koma sai ka fara mata processing visa na UK. Ka san akwai occasion da za ku yi attending a can. Inda akwai wani abu da ya shafi shirye-shiryen yin bizan sai ka sanar da ni." AJ ya ce, "To, insha Allah ranka ya daɗe." Ita dai Khalisat kanta na ƙasa tunda suka shigo falon. Mai martaba ya sa musu albarka suka bar falon. Bayan ya umarci AJ ya je su yi masa anti sallama. Bayan sun fito ɓangaren sarki, AJ ya nufi ɗin anti, duk da bai so ba, amma ba shi da zaɓi. Ita dai Khalisat na biye da shi tana jan ƙafa. Anti na zaune a falon ta tare da Walid, sai Maryama wacce ba za ta wuce shekaru 25 ba. AJ ya shigo falon tare da Khalisat. Duk suka daga kai suna kallon su. Sosai gaban Khalisat ya faɗi bayan sun haɗa ido da anti. Ta zauna a ƙasan kafet ta gaida ta a hankali, sannan ta gaida Walid da Maryam. Walid ne kaɗai ya amsa gaisuwar nata yana kallon ta. Maryam ko sai danna wayar ta take yi, ta toshe kunnenta da AirPod. AJ ya zauna akan kujera ya gaida anti ba tare da ya kalle ta ba. A taƙaice ce, "Za mu tafi Maryland." Da mamaki anti ta ce, "Za ku tafi Maryland?
Dama ka saba zuwa yi min sallama ne idan zaka tafi, ko kuma rashin kunya ka shigo yi min? Ka nuna min ai an maka aure. AJ ya ce, "Mai martaba ne yi mana umarni mu shigo mai miki sallama. So ba da zaɓin da ya wuce in masa biyayya." Maryam ta kalli uwarta ta ce, "Wai anti, wannan ce bazauran matar da ake cewa dama? Na ganta a gidan Hajji jiya. Na sa irin masu zuwa kawo kukansa suna neman taimako ne." AJ ya ɗaga kai ya kalle ta. Tana ganin haka ta miƙe daga inda take zaune tana yamutse fuska. Sanin sai ya iya wanke ta da mari. Anti ta ɗaure fuska ta ce, "Ina zaki? Ai ba ƙarya kika yi ba, bazaura ce 'yar matsiyata. Sai ma kin ji tarihin ubanta." Ita dai Maryam ta ki tsayawa a falon, ta nufi ƙofar wani ɗaki ta ce, "Tab, wa ya ga kwama cala. Lalle akwai aiki babba, wai 'yar matsiyata a gidan sarauta. Ta ina ma hakan za ta yiwu?" Daga haka ta shige cikin ɗakin har da saka mukulli. Anti ta ce, "To karan hauka ne ya cije shi da zai taɓa ki? Me ne shigewa ɗaki kuma? Ubanki ne shi da zaki ji tsoron sa?" Walid ya kallon Kalisa da ta sunkuyar da kanta kawai yake yi kamar ya samu TV. Ya je ya miƙe yana kallon ta a taƙaice ya ce, "Tashi mu je." Sai ya sanan ta daga kanta, hawayen da ya fara taruwa idan ta ya gangaro. Ta miƙe tana kallon sa. Bai ƙara sakan 5 a falon bai ya fice, Kalisan na biye da shi. Anti ta bisa da kallo mai cike da tsantsatsana. Hawaye kawai Kalisar take yi bayan sun ban masarautar. AJ dai bai ce mata komai ba a bayan motar, saboda shi ma ya zarfafa a cikin tunani. Bayan tafiya kusan minti 30, direba ɗin ya yi hon a bakin gate ɗin wani gida. Bayan an buɗe gate ɗin ya shiga ya fakin. AJ ya buɗe motar ya sauka. Kalisa ta bisa da kallo kafin ita ma ta buɗe motar ta sauka, tana goge idanta. Cikin gidan ta ga ya nufa yana waya, ta bi bayansa tana tafiya a hankali. Suna shiga falon gidan bayan wasu 'yan mintuna, sai ga Hajiya Shafa'atu ta sauko daga downstairs. Ta ƙaraso cikin falo da fara'a tana masa sannu da zuwa. Kalisa ta samu ƙasa daga kan kujera, ta gaishe ta cikin sanyin murya. Hajiya Shafa'atu ta ɗago ta, ta zaunar da ita akan kujera kusa da ita, tana amsa gaisuwarta da murmushi. Ta ce, "Sannu da zuwa, amarya." Sai kuma ta kalli AJ ta ce, "Ni fa duk tunanina za ku yi 'yan satuttuka kafin ku koma Amurka. Ko dai za ku zauna a Abuja ne na ɗan lokaci kafin ku tafi?" AJ ya ce, "A'a, flight ɗin na ƙarfe 11 dare ne yau insha Allah." Hajiya Shafa'atu ta ce, "Ikon Allah. Yanzu ba za ku jira ai walimar Jawad da Hadiya ba? Nan da 'yan satuttuka ne fa. Ina ga ya kamata a ce kuna nan za a yi." Kalisa da sai kallon Hajiya Shafa'atu take yi babu ko kiftawa jin abin da ta ce. AJ ya ce, "Ranar Monday za ta koma makaranta kuma final semester ne." Hajiya Shafa'atu ta ce, "Gaskiya kuma ya kamata ku koma saboda wannan. To, Allah Ubangiji ya kai ku lafiya. Ni ma nan da 'yan satuttuka za mu je Canada idan an gama walima an kawo amarya. Kaga in mun koma ko weekend sai ka dinga kawo ta ta yi. Tunda daga Maryland zuwa Toronto ba nisa sosai gare mu ba. Visa kawai zaka fara nema mata tun yanzu." AJ ya ce, "Haka ne." Wajen ƙarfe 3 suka isa garin Kano. Kalisa ta ji ina ma ya kai ta gidansa daga ummanta, ko za ta dan samu relief ɗin abubuwan da ke damunta suka cunkushe mata a rai. Tun da ya lodging ɗinta a wani babban hotel, sannan aka kawo mata lafiyayyen lunch, bata sake ganin sa ba. Har sai ƙarfe 6:30 na yamma da yi knocking. Bayan an buɗe ƙofar yana kallon ta a taƙaice ya ce, "Ina takardun tafiyarki?" Kalisa ta jingina da ƙofa tana kallon wani ɓangaren kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma ta ce, "Suna gidanmu." Ya ce, "Kuma shine kika shiru duk tsawon wannan lokacin? Da hancin ki zaki koma US ɗin ashe?" Ta wani kalle sa ta ce, "To ai ba a tambaye ni ba. Dan har na yi zaton an fara tafiya haka ne babu document." Ya ce, "Zan kwaɗa miki mari, ni kike gawa haka?" Tura baki ta juya ta bar wajen, ta koma cikin ɗaki ta zauna a gefen gado ta rungume hannunta. Kullu ƙofar ɗakin ta ga yayi, ta rara ƙofar. Tana ta baza ido ya dawo ya ce mata ta fito su tafi can gidan nasu. Ta ɗauko document ɗin. Ko ba komai dai za ta ga Umma, amma shiru shiru bata ga ya dawo ba. Sai ƙarfe 8 saura ya dawo ɗakin ya ce, "Idan ba nan zaki da huma ba sai ki taso ki bar musu ɗakin su." Da ido ta bisa har ya fita, sannan ta taɓe baki ta miƙe tafi bayansa. Yana zaune a gaban mota, sai direban da zai kai su airport, wanda dama shi ya driving ɗinsu daga Bauchi. Tana buɗe back seat ta shiga, daga traveling document ɗin nata akan kujera. Har da wayarta da caja da ta bari a gida da za a kai ta Bauchi. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idanta, ta ɗaga kai tana kallon sa a gaban motar. Shi ne bai tafi da ita gidan ba ta ga ummanta? A haka suka bar hotel ɗin tana jin hawaye na sauka a idanta. Wani mugun haushinsa ya cika zuciyarta. Kuma bata fasa masa wani irin kallo ba, wanda bai ma san tana yi ba a bayan motar. Khalisan na zaune a departure lounge, suna jiran jirgin Amerika bayan sun sauka a garin Abuja. Lokaci-lokaci take daga ido ta kalli AJ da ke ta danna wayarsa. Dan daban-daban suka zauna nesa da juna. Gashi ko kallon inda take baya yi, kamar ma ba tare suke ba. A hankali ta buɗe handbag ɗinta, ta ciro wayarta da ke kashe ta kunna. Rabon da wayar tun bayan da aka ɗaura mata aure da abin duniya ya ishe ta. Ganin ba ta samun ji a waya. Bayan ta kunna ta ga tana da sauran caji.
Ta san har Safiya ta gaji da yi mata WhatsApp message. Ilan ta ji shiru, ta yi ma Anti Farida magana. Subscription ta fara yi kafin ta buɗe WhatsApp ɗinta. Last message ɗin da Sophie ta yi mata ta buɗe tana dubawa. Daga tana ma online a lokacin. Hawaye ne ya cika idanta bayan ta karanta message ɗin. Kawai ta ce mata, Message ɗin na tafiya sai ga WhatsApp call Safiya ta duko mata. Picking ta kai kunne, cikin sanyin murya ta ce, "Sophie." Cikin farin ciki Safiya ta ce, "Yau ni daga ikon Allah wajen matan nan. Daga yin aure sai kashe waya, course mate. Wato dan ma ki ci amarcin ki cikin lumana, babu mai takura miki da ke da housemate ɗinki. Shi da ma angon ko da yaushe baya replying messages. Wallahi na yi missing ɗinki sosai, Kalisa. Ba za ki gane ba. Yaushe za ku dawo, please? Kin san faran Monday za mu yi resuming." Kalisa da ke ta sauraron maganganun Safiya ta soke idanta, cikin sanyin murya ta ce, "Yau za mu taso insha Allah, Sophie. Nan da 'yan mintuna za mu yi boarding plane ɗin." Safiya ta zaro ido cike da jin daɗi ta ce, "Dan Allah da gaske yake, ƙawata? Na tafi sai nan da sati 2 za ku ce za ku dawo. To, please, in ba tare za ku zo ba, ki min magana a duk ƙasar da kuka sauka. Na ma san layover ne. Sai in san sanda za ku iso in je in tare ku a airport." Cikin sanyin murya Kalisa ta ce, "Okay, bye." Daga haka ta katse wayar, ta mai cikin jakarta. Ta ɗaga kai tana kallon AJ fuska a daure. Bayan wasu 'yan mintuna, Kalisa suka yi boarding jirgi, kuma su ne na farko-farko wanda suka fara boarding ɗin, kasantuwa first class passengers ne su. Sake kallon ticket ɗin da ta yi da mamaki, don duk tunanin ta business class ne. Wannan shine karan da na farko da za ta yi tafiya a cikin first class. Sannan ta cika da mamaki ganin ƙawatuwar gurin. Duk da ƙayatuwa da kayan alatin da suke cikin first class ɗin, amma ita bata ji ta cikin nutsuwa ba. Bayan tashin sa Abuja da 'yan awanni, saboda tashin zuciyar da ya taso mata wanda bata fiye yi ba ma a jirgi, sai ko in tana cikin damuwa. So uku tana zuwa ban ɗaki in ta ji amai ya taho mata. Ma'aikaciyar jirgin tana iya bakin ƙoƙarinta wajen bata kulawa. Dan da ta tafi za ta dawo ta ƙara duba ta daga ko tana lafiya. So sai ta bata kulawa ma'aikaciyar cikin jirgin. Har daga ƙarshe Kalisa ta canja gurin zama, ta koma kan gado mai flat, ta ce mata za ta yi bacci. Sannan ta kwanta ta rufe hakkanta da blanket. Duk AJ yana kallon su ko da ba kusa suke ba, saboda da akwai ɗan sarari a tsakaninsu. Bayan kusan awa ɗaya, Kalisa ta ji an sauke blanket ɗin da ta rufe hakkanta da shi. Bude ido ta suka haɗa ido da shi. Yana duƙe yana kallon ta babu yabo babu fallasa, ya ce, "Lafiya kike?" Da hanci ta amsa masa, sannan ta ƙara jan blanket ɗinta zuwa kafaɗarta, ta juya masa baya ta rufe idanta. Miƙewa ya koma seat ɗinsa ya zauna. Har jirgin sa ya sauka London, AJ bai sake ce mata komai a jirgin ba. A cikin airport ɗin ma ko kusa da inda take bai zauna ba. Suna jiran jirgin da za su hau zuwa Baltimore. Ita dai ta ƙi zama, sai Safa da Marwa take yi a cikin departure lounge ɗin. Gaba ɗaya a takure take. Lokaci lokaci take sata kallon sa, duk da ya ƙi ma kallon inda take. Kamar bai san Allah ya yi ruwanta ba. Can dai ta dake ta nufi inda yake zaune ta tsaya, amma kuma ta ƙi kallon sa, tana wasa da gyalen jikinta. Daga kai ya kalle ta, daidai sanda ta saci kallon sa. Tana ganin sun ɗan haɗa ido, ta turo baki ta ce, "Ina da matsala." Kallon ta kawai yake jin abin da ta ce. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ina buƙatar sanitary pad." AJ ya ɗauke idonsa, ya yi shiru kamar mai nazarin abin da ta faɗa. Bayan wasu ‘yan mintuna ya ɗaga kai ya sake kallon ta ya ce, "Kin ga na yi miki kama da mai sayar da sanitary pad?" Ita dai ta ƙi kallon sa, Hassan nan kuma bata fasa wasa da gefen gyalenta ba. Bai sake ce mata komai ba tsaban mamaki. Ya tallaɓi kuncinsa yana girgiza ƙafa. Can dai kuma kallon ta ya ce, "So a matsayin ki na mace baki san lokacin period ɗinki ba da zaki shirya hakan?" Nan ma dai Kalisa ta ƙi kallon sa, ta ƙi cewa komai. Gyara zaman sa ya ce, "Inda na gode wa Allah ma kanki zaki tozarta ba ni ba. Na yi miki kama da mai sayar da sanitary pad da zaki ce min kina buƙatar sanitary pad? Ko kuma amfani nake da sanitary pad?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai dan Allah ka duba min kafin a fara boarding." Jin yayi banza da ita kuma babu alama zai tanka mata. Dan waya sama ya hau dannawa. Tana ta tsaye kusan mintuna 5 a wajen. A hankali ta juya kawai ta ba kusa da shi. Ta koma can inda take tsaye ta cigaba da tsayuwarta tana kallon sa. Bayan wasu 'yan mintuna ta ga ya miƙe, ɗaya daga cikin ma'aikatan lounge ɗin da ke wajen AJ ya nufa, ya nemi taimakonsa. Saboda ba zai yi fita daga departure lounge ɗin haka kurin ba. Ba tare da jimawa ba sai gashi an kawo masa saƙon da ya buƙata. Tun da Kalisa ta ga AJ ya nufo ta riƙe da ledar sanitary pad, ta saurin ɗauke kai kamar bata san yana zuwa ba. Yana isa gaban ta ya miƙa mata ledan. Bata yadda ta haɗa ido da shi ba, ta mishi ledan a hankali ta ce, "Na gode." Kamar jira yake ya ce, "Ƙazamin mace ce kawai bata san lokacin da take period ba." Yana faɗin haka ya juya ya bar wajen. Ta bisa da wani harara tana turo baki. Daga ƙarshe dai suka yi boarding jirgin da zai kai su Maryland wajen ƙarfe 8 saura na safe. Bayan tafiyar awa 8 kuma suka sauka a airport ɗin Baltimore. Sosai Kalisa ta yi farin cikin ganin Safiya da ta zo tarbar ta a airport.
Har da tsadaddiyar fulawar ta. Kalisa ta rungume ta tare da fulawan cikin farin ciki. Safiya ta bi AJ da ya wuce su da kallo, baki buɗe. Can ta kalli Kalisa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Shi kuma wannan fa? Har da shi kuka dawo dama?" Sai kuma ta fara kalle-kalle inda za ta hango housemate ɗin shi kuma. Ganin bata ga alamar sa ba, ta ce, "Ina housemate ɗin?" Kalisa ta kasa ce mata komai, tana kallanta. Lokaci ɗaya hawaye suka cika idanta. Da mamaki sosai Safiya ta ce, "Kuka kuma? Me faru? Me yake faruwa ne?" Kalisa ta rungume ta, hawaye masu zafi na zuba a idanta. Ta fara shishsheka kuka. Safiya ta kasa magana da fari, ta ma rasa ta inda za ta fara magana. Dan da zurfin tunaninta bata kawo dalilin kukan Khalisat a ranta ba a wannan lokacin. Ta ɗauko kanta tana kallon ta ce, "Ki gaya min me yake faruwa mana please Khalisat. Ina housemate ɗin? Ko dai ba a auren bane tukunna? Amma aiki kika ce min an ɗaura ai, kuma shine chatting na ƙarshe da muka yi da ke. Da na ga baki a online tun lokacin, mun yi chatting da Aunty Farida, ta ce min ai har an kai ki Bauchi." Khalisat ta fara goge hawayen da yake tsaya mata, ganin ba magana za ta yi ba, kawai Safiya ta kama hannunta suka bar wajen. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 69. Na gode da.